Barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci. A halin da muke ciki a Najeriya, irin tsohon sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kamata a bawa jagorancin wannan ƙasa. A lokacin yana gwamnan jihar Kano a karo na biyu, ya samar da gagarumin ci gaba inda ya kafa manyan duraku waɗanda za su kawo wannan jiha ci gaba. Amma bara mu waiwaya baya don ganin irin wasu aikace-aikacen da ya yi. A dawowarsa ya tarar jihar Kano na samar da kuɗaɗen haraji miliyan 400, inda ya faɗaɗa abin zuwa biliyan 2.2 a kowane wata. Ya rage kuɗaɗen da gwamnati ke amfani da su na al'umma domin gudanar da aikin gwamnati. A lokacin mulkin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a duk wata ma'aikata ana biyan su 25 ga wata. Ba a taɓa yanke wani albashi kuma ba a taɓa ƙin ba da albashi ba. A lokacinsa aka hana acaɓa don magance taɓarɓarewar tsaro a wancan lokaci. An hana barace-barace a kan tituna da aikatau ga yara ƙanana, inda aka mai da su makarantu haɗi da ciyarwa don samar da ingantaccen ilimi mai amfani. A ɓangaren lafiya ya ba da gudunmawa sosai, musamman wajen samar da Primary Healthcare Development Agency. An samar da motocin ambulance masu tarin yawa domin shiga loko da saƙo don ba wa marasa lafiya kulawa ta musamman da ba su magunguna kyauta. Duba da yadda ake da ƙarancin ma'aikatan lafiya, ya samar da manyan makarantun lafiya guda biyar a faɗin jihar Kano. An yi ɗaya a ƙaramar hukumar Madobi, an yi School of Health Technology a ƙaramar hukumar Bebeji, an gina ɗaya a ƙaramar hukumar Gezawa, aka yi School of Nurse ita ma a ƙaramar hukumar Madobi. Hakan ya taimaka sosai wajen ɗaukar matasa maza da mata daga ɓangarori da dama a ciki da wajen jihar Kano. Ya gina ajujuwa kimanin 3,000 a firamare da ke faɗin jihar. An ciyar da ɗalibai da raba musu yunifom kyauta domin su fito fes-fes a lokacin ɗaukar karatu. A lokacin mulkin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya gina sababbin kotuna haɗi da gyara wasu da dama daga cikinsu don inganta aikinsu. Mutumin da yake da wannan hangen nesa irinsa ya kamata a zaɓa a ƙasa don bawa ragaman mulkin wannan ƙasa. Idan muka juya ɓangaren ilimi, kowa ya san irin gudunmawar da ya bayar domin inganta harkar ilimi a nan jihar Kano. Ya samar da makarantun sakandare na SAS a kowane local government domin ƙara samun ɗalibai masu yawa a ɓangaren Islamic Study. Ya samar da Governors College da First Lady College duka domin inganta harkar ilimi. Ya samar da makaranta a Nijar domin ƙara danƙon zumunci tsakanin mazauna Najeriya da Nijar. Ya gina makarantar mata ta kwana a garin Damagaram da ke ƙasar Nijar. Ya samar da manyan motoci masu ɗaukar ɗalibai zuwa makarantunsu domin fara ɗaukar karatu a kan lokaci ba tare da sun makara ba. Ya gina laboratory guda 300 a makarantu daban-daban na physics, biology, chemistry ɗauke da kayan aiki yadda ɗalibai za su samu damar yin nazari. Haka kuma a ɓangaren ɗakin karatu da ake kira library, ya sanya manya-manyan littattafai waɗanda za su ba wa ɗalibai damar yin bincike a koda yaushe. An yi ɗakin koyon kwamfuta, wato na'ura mai ƙwaƙwalwa, a makarantu sama da guda 100 a jihar Kano. An gewaye makarantun firamare da sakandare domin samun tsaro ga ɗalibai da malamai a faɗin jihar Kano, don hana 'yan babakere ƙwacewa makarantu filayensu. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba a nan ya tsaya ba, ya samar da manyan makarantu ga waɗanda suka daina karatu sakamakon wani dalili. Waɗannan makarantu za su taimaka sosai wajen ci gaba da karatunsu haɗi da koya musu sana'o'i domin dogaro da kai. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi tarukan ayyuka masu yawa a jihar Kano wanda lokaci ba zai bamu dama mu zayyana su ba, amma irin waɗannan su ya kamata a sanya a gaba domin aiwatar da waɗannan tarukan ayyukan alkhairi a faɗin Najeriya.